Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babu sufra wal kudra fi ghairi ayyam al-hayd. A darasi da muke karanta wani littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari mai suna At-Tajrid as-Sarih, yau za mu tashi a darasi na 40. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan unguwar Taludu a birnin Kano. Za mu tashi a babin da yake cewa har yanzu muna karatu na Kitabu al-Haid, bab as-sufra wal kudra fi ghairi ayyam al-haid, babin da yake bayanin sufra. As-sufra shine wani ruwa fatsi-fatsi da yake zuwa ga mata, wal kudra da kuma wanda yake mai gurbata, ma'ana mai duhu, fi ghairi ayyam al-haid, a kwanakin da ba na al'adar mace ba. Idan ta ga wannan abu na zuwa mana a gabanta, mai hukuncinsa? Wanha radiyallahu anha, daga Ummu Atiyata, Allah ya kara mata yadda, take cewa kunna, mun kasance, la na'uddu al-kudrata was-sufrata shay'an, ba ma lissafa wato kudura, shine wani abin da yake zuwa ga mata bayan haila wanda yake jini ne haɗe da wani ruwa wanda yake gurɓatacce baki, wasufra, ko kuma wani ruwa da yake zuwa a gaban mata wanda yake haɗe da jini wanda yake da fatsi-fatsi, ta ce ba ma lissafa shi shay'an a matsayin wani abu. A wannan hadisin Ummu Atiyya Allah ya ƙara mata yadda tana bayani ne game da mace mai al'ada in ta gama kwanakin al'adarta, to a ƙarshen al'ada takan ga jinin ya haɗe da wani ruwa mai duhu, shine kudura. Al-kudura ma'ana yake cewa a hiya lawn al-ahmar alladhi yadribu ila sawad, ma'ana launi ne na jini ja amma ya karkata zuwa ga baki, yayi duhu. Ma'ana jinin da yake zuwa bayan kammala al'ada, wani abu da yake zuwa, wani ruwa wanda yake mai duhu. Da as-sufra shi kuma launi ne ahmar alladhi yamilu ila al-bayad, in ji malam, ja ne amma wanda yake karkata zuwa ga yana da ɗan haske-haske. Ma'ana wannan idan ya zo ba ma lissafa shi, in ji Ummu Atiyata, a matsayin shay'an, wani abu. Abin take nufi ba'da inqita addam, bayan jini ya ɗauke, kwanakin mace na al'ada sun ƙare, jini ya dakata, sukan ga wannan ruwan yakan zo mai duhu ko kuma wanda yake fatsi-fatsi. A wata riwaya da take bayani game da wannan take cewa ba'dal ghusli, ma'ana ba ma ɗaukan shi a matsayin wani abu in dai mun rigaya mun yi wanka, in dai mun rigaya mun yi wanka. Kamar yadda muka sani, mace tana tsarkaka ne a bayan jinin al'ada da abubuwa guda biyu, ko dai bi ru'yati alqassal bayda, mace ta ga wani ruwa wanda yake zuwa wanda yake bayan yankewar al'ada zai zo mata. To wannan qassal bayda, wato in mace ta gani ta gane cewa ko tana fahimta cewa al'ada ta kare mata. Sannan akwai aljufuf, ya zamo ta duba ma'ana inda jini yake zuba ba ta ga komai ba, ma'ana ya ke kashe ya bushe, shi ma alama ce wanda ke nuna cewa mace ta tsarkaka. To bayan wannan alamomi, abin da zai biyo baya, take cewa ita Ummu Atiyata ba ma lissafa shi a matsayin wani abu, ma'ana ko da mace bayan al'adarta ko bayan wankanta ta ga irin waɗannan, to ba ta ɗauka a matsayin cewa wani abu ne wanda kuma zai sake mai da ita baya. A'a, ta san cewa al'adar ta ƙare kawai. Dama bisa al'ada akan samu wani lokaci wannan ruwa ya zo wanda yake ya karkata zuwa ga duhu, shine kudura, ko kuma sufura wanda ya karkata zuwa ga fatsi-fatsi ko haske-haske bayan al'ada. Wannan in ya zo ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Malamai suna bayani akan wannan hukunci wanda abin da Ummu Atiyya Allah ya kara mata yadda ta faɗa cewa duk abin da biyo baya, ma'ana ya zo bayan jini al'ada ta ɗauke na sufura ko kudura, ba wani abu ba ne, ma'ana mata ba sa lissafa shi a matsayin al'ada ce ko kuma wani abu. Ma'ana mace bayan ta yi wanka, to shikenan sai ta ci gaba da sallarta da mu'amalolinta, dan zuwan wannan baya sanyawa ta koma da baya ta ce ko al'ada ce bata kare ba. Kuma wannan shine abin da Mazhabar Malikiya suke faɗa a wani kauli da kuma Hanabila, kuma shine mazhabar Hanafiya, cewa duk abin da ya biyo baya bayan wanka ko bayan ɗaukewar jin al'ada na kudura ko sufura, to ba za a ɗauke shi a matsayin wani abu ba, kamar yadda muka faɗa a wata riwaya ta Imam Darimi. Kuma Atiyya take cewa kunna la na'taddu bis sufrati wal kudra ba'da al ghusl, ma'ana bayan an yi wanka duk abin da ya biyo baya ba komai ba ne, ba wani abu ba ne. Suna ɗauka cewa dama yakan zo bayan al'ada, saboda haka kawai za su yi tsarki ne su ci gaba da sallah da kuma ci gaba da raguwar ma'amalolinsu. Wannan hadisi, kamar yadda muka yi bayani, malam ya kashi ne don ya bayyana cewa idan mace bayan tsarkakarta ko bayan wankan ta ga waɗannan abubuwa guda biyu na sufura da kudura, ma'ana wani ruwa wanda yake kamar jini amma mai duhu, ko kuma abin da yake sufura mai wani ruwa mai fatsi-fatsi, bayan ta yi wanka ko bayan al'ada ta ɗauke, bayan kwanakin al'adar ta sun ƙare, to ba za ta ɗauke shi a matsayin komai ba. Ta riga ya ta yi tsarki, ta yi wanka, za ta ci gaba da sallah da kuma ma'amalinta. To kaga ya ce ba'da tuhuri, haka ta ce ko ba'da tuhuri, bayan mace ta riga ya ta tsarkaka, kamar yadda muka faɗa a wata riwaya ta Ummu Atiyya take cewa ba ma ɗaukan wannan abin da yake zuwa bayan al'ada ta ɗauke ko bayan wanka a matsayin wani abu ba'da tuhuri. To wannan yake nuna mafhum abin da za mu fahimta shine to qabla tuhri fa, qabla tuhri, kafin mace ta tsarkaka fa, cikin kwanakin al'adarta in ta ga wannan sufura da kudura, to duk suna gudana ne cikin me? Cikin al'adar, cikin al'adar suna gudana ne cikin al'adar. Shi yasa ma hadisin da Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda ake ba da labari cewa kana nisa'u yab'athna ila Aisha ta Ummul Mu'minin bidirja fi al-kursuf, mata sukan aika wa Ummul Mu'minina wato wani tsumma da aka sa auduga a ciki wanda yake fihi sufra min damil haidha, wato ba su kammala al'ada ba, to su suna so su fahimci cewa shin al'ada ta kare ko bata kare ba, sai su aika domin Nana Aisha ta gani ta ba su fatawa. Takan ce fataqulu lahunna, sai ta ce ga mata, la ta'jalna hatta taraina alqassal bayda, kada ku yi gaggawa har sai kun ga alqassal bayda, alama ta tsarki. Kaga wannan ya nuna kenan idan a lokacin al'ada ne mace ta ga sufura ko kudura, to tana lissafa shi a matsayin me? A matsayin al'ada. Amma bayan kwanakin al'adar ta sun kammala, ta yi wanka ko ta yi tsarki, to ba za ta ɗauki wannan a bakin komai ba. An gane ko? Babul mar'a tahid ba'da al-ifada, babin da yake bayanin macen da za ta yi al'ada, al'ada za ta zo mata bayan ta rigaya ta yi tawaful ifada, ma'ana a lokacin aikin hajji kenan. An Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annaha qalat, Ummul mu'minin take cewa, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ta gaya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya Rasulullah, inna Safiyata binta Huyayyin qad hadat. Take ba ma'aikin Allah labari, ta ya Rasulullah, ga fa Safiya bint Huyay al'ada ta zo mata lokacin da ake bayan misali an yi aikin hajji, bayan an yi aikin hajji take bashi wannan labarin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah ya ce la'allaha tahbisuna, ya ce kash, ko dai za ta tsare mu wannan baiwar Allah ta hana mu tafiya, za ta tsare mu ta hana mu tafiya. Alam takun tafat ma'akunna, shin bata je ba ta yi dawafi tare da ku? Yana nufin dawafi na farilla, tawafu al-ifada, ma'ana bata je ba ne ta yi dawafi har al'ada ta zo mata. Faqalu bala, suka ce a ya ma'aikin Allah, ta yi dawafi tare da mu tawaful ifada na wajibi. Qala, sai ma'aikin Allah ce fakhruji, ku ce ta fito maza ta kama shiri domin a kama hanya a tafi, domin a kama hanya a tafi. Ma'ana Ummul mu'minin Safiya bint Huyay, Allah kara mata yadda, al'ada ta zo mata bayan an yi tawafu al-ifada, bayan yi tawafu al-ifada. To sai Ummul mu'minin Aisha take ba da labari ga ma'aikin Allah cewa fa ga Safiya, Nana Safiya al'ada ta zo mata. Sai ma'aikin Allah ya nuna damuwarsa cewa to za ta hana mu tafiya kenan, domin in ba ta yi tawaful ifada ba, ai dole mu zauna mu jira ta har sai ta yi tsarki, sannan in ta yi tawaful ifada, sannan kafin mu kama hanya mu koma gida. Shine ya ce la'allaha tahbisuna, Ma'ana za ta hana mu juyawa kenan daga Makka, dole mu zauna mu jira ta. Wanda yake nuna ko da yake a wancan zamani idan jama'a suka tafi aikin hajji, idan mace cikin wannan jama'ar al'ada ta zo mata, dole a yi me? A zauna a jira ta har sai ta tsarkaka ta yi tawafu al-ifada, domin wajibi ne, farilla ne tawaful ifada. Sai bakin Allah ke ta kenan za ta hana mu tafiya gida. Kuma ya ce alam takun tafat ma'akunna, yake tambayar Aisha radiyallahu anha, bata yi dawafi ba ne na ifada tare da ku? Sai suka ce bala, ma'ana matan suka ce a ta yi. Sai ce ayin haka ne ai shikenan fakhruji, a ce ta fito mu tafi, ko fakhrujna a wata riwaya, ku kama shiri domin mu kama hanyar tafiya. Wannan hadisi yana nuna cewa mace idan bata yi tawaful ifada ba dole sai ta zauna in al'ada ta zo mata a Makka har sai ta yi tsarki ta yi tawafu al-ifada, sannan kuma za a juya a kama hanyar tafiya. Amma a nan shin wani dawafi ne abin nan Aisha take gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Safiya fa al'ada ta zo mata, kar ku manta akwai tawafu alwada ba a yi shi ba, domin ai ba za a bar maka ba sai an yi tawafi na me, na ban kwana, wada'i kenan. Tana gaya masa ita a tamaninta shi ma tawaful wada kamar tawafu al-ifada ne, sai an zauna an jira ko mun dadewa har an yi tsarki kafin a yi. Sai ma'aikin Allah ya ce a'a, in dai ta yi tawafi na wajibi shine tawaful ifada, to shikenan za ta kama hanya mu tafi, ba sai an jira, ba sai an yi tawafu alwada ba. Wannan tunda al'ada ta zo mata shikenan an yi mata afuwa na tawaful wada. Wanda hadisin yana nuna kenan mace in ta yi tawaful ifada ba sai ta zauna ba ta yi mai tawaful wada. Idan al'ada ta zo mata kawai za ta juya ta kama hanyar tafiya, an yi mata rangwame akan tawafu alwada. Amma in ifada ne wajibi ne sai ta zauna ta yi wannan dawafi din, sai ta yi wannan dawafi din. Kar mu manta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim da yake cewa la yanfaranna ahadun minkum, la yanfaranna ahadun hatta yakuna akhir ahdu bil bait. Kada ɗayan ku ya juya ya tafi in ya je aikin hajji sai ya wato ya zamo ƙarshen abin da zai yi shine tawafu alwada, shine ƙarshen abin da zai yi, sannan ya kama hanyar tafiya, sannan ya kama hanyar tafiya. To a nan ya nuna cewa banda me, banda mace wacce take al'ada, ita an yi mata me, rangwame, an yafe mata. Kaga ai ba a ce ba sai ta yi wani abu, ce ka cewa kawai ukhruji ko au ukhrujna, mu kama hanyar tafiya. Kuma bai ce ba sai an yi, ma'ana an yi yanka ko an yi wani abu. Kenan mace in al'ada ta zo mata ba zai tawaful wada ba, sai kawai ta kama hanya ta tafi, an yi mata rangwame. Bab as-sala ala nufasa wa sunnatiha, babin da yake bayanin sallah ga macen da ta rasu tana wato bayan haihuwa, tana cikin jini na nifasi, jinin haihuwa, me ya kamata a yi? Za a yi mata sallah ko ba za a yi mata ba? An Samura ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu, daga Samura dan Jundub Allah ya kara masa yadda, anna imra'atan matat fi batnin, wata mace ta mutu a haihuwa, ma'ana yayin da ta haihu sai ta rasu. Fa salla alaiha annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa kama wasataha, sai manzo Allah yayi mata sallah, ma'ana bayan an sa ta alkafaninta an shirya ta, aka kawo manzo Allah sai yi mata sallah. Da ya zo mata sallah fa kama wasataha, sai ya tsaya a tsakiyanta yayin da zai yi mata ainihin wato sallah. Wannan hadisi da malam ya kawo, al-Hafiz Ibn Rajab Allah ya masa rahama yake cewa lam yukhrij al-Bukhari fi ahkam an-nufasa siwa hadha al-hadith. Imam al-Bukhari bai kawo na hadisi ba a littafinsa da yake bayanin hukuncin mace da ta haihu nufasa sai wannan hadisi. Ka annahu lam yasiha indahu fi ahkam an-nifas hadithun ala shartihi, kamar cewa bai samu wani hadisin da ya inganta a bisa sharaɗinsa ba ne da zai kawo a wannan babi, kawai sai ya kawo wannan hadisin na cewa ga wata mace ta rasu tana cikin bayan haihuwa kenan, tana cikin nifasi, sai manzo Allah yi mata sallah. Wannan kaga hadisi kawai dai kasancewar matar ta rasu bayan haihuwa shi yasa malam ya kawo. Amma annifas ai kaga jini ne da mace takan zauna bayan ta haihu, yakan zo mata adadin wani lokaci, shine annifas, ko ba haka ba? To bayanin hukuncin nifas a nan kaga ai ba wani bayanin da ya shafi wannan jinin, kawai ya shafi cewa ta haihu ta rasu aka yi mata sallah. Kaga a nan ya nuna in mace ta haihu tana nifasi bayan ta haihu ma'ana ta rasu sai a yi mata sallah, ko ba haka ba? Haka ma in mace na al'ada ta rasu ba za a yi mata sallah ba? Haka ma idan mai janaba ya rasu ba za a yi mata sallah ba?
Kaga dai ai hukunci ɗaya ne, duk hukunci ɗaya ne. Shine Hafiz, Allah ya masa rahama, Ibn Rajab yake cewa walau kharaja al-Bukhari ha huna, ina ma a ce Bukhari a wannan waje zai fidda hadisi na amr Nabi sallallahu alaihi wasallama li Asma bint Umais lamma nafisa bi Muhammad bin Abi Bakr bi shajara an taghtasila wa tahil. Ina ma da wannan hadisin ya kawo. Ai akwai hadisin kuma ya inganta bisa sharaɗin nasa, shine cewa matar Sayyidina Abubakar Asma bint Umais da aka kama hanyar tafiya, dama da cikinta ya riga ya girma, an kama hanya kawai sai a wani waje ta naƙuda ta zo mata, har ma ta haifi Muhammad dan Abi Bakr a halin tafiya aikin hajji. Da haka manzon Allah labari sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ta yi wanka, ta yi haramar aikin hajji, an ta hilla. Kaga a nan da ya kawo wannan hadisin, ji malam, ai ce da ya gamsar, domin mai hadisin fa innahu yadullu ala anna hukm an-nifas hukm al-hayd fi al-ihlal bil Hajj. Ya nuna mai nifasi idan ta haihu alhali za ta je aikin hajji, me za ta yi? Sai ta yi abin da aka gaya wa Nana Aisha ko cewa ta yi me? Ta yi wanka, ta yi niyya, ko ba haka ba? Wa taf'al kullama yaf'al al-hajj ghaira at-tawaf bil bait. Kuma ya ce if'ali ma yaf'al al-hajj, da abin da mai aikin hajji yake ke ma ki je ki aikata, banda abu ɗaya, shine mai dawafi, shine kadai ba zai. To ita ma wannan haka aka ce mata, ki niyya, ki wanka, sannan ki niyya, kuma ki ci gaba da tafiya. In an je baki tsarkaka ba, zaki duk abin da mai aikin hajji yake yi. Kawai abin da ya miki ragowa dawafi ne, sai ki jira har sai ki yi mai kin tsarkaka, sannan kuma sai ki ainihin wato dawafi domin cikar aikin ki na aikin hajji. Wani hadisi in ji malam ya ce da Hafiz Ibn Rajab da Ibn abin nan Al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a wannan babi da yafi dacewa da babin, amma hadisin da Imam Al-Bukhari ya kawo ya kane saboda ambatan macen da ta mutu yayin ainihin haihuwa ko a bayan haihuwa, sai ka ce a hukuncinta za a yi mata sallah kamar yadda ake mai al'ada ko mai janaba, tunda duk hukuncinsu iri ɗaya ne. To amma ya an yi bayani akan nifas ko muka ce nifasi shine jinin da yake zuwa ga mace in ta haihu. To menene aqalluhu wa aktharu a wajen malamai? Tunda ana bayani ne na hukunce hukuncen da ya shafi mace mai al'ada da kuma mai nifasi da mai istihada. To kamar yadda malamai suka yi bayani a littattafai, shi jinin nifasi ya ce fa aktharuhum ala annahu la hadda lahu. Mafi yawan malamai sun taba akan cewa jinin nifasi bayi da kaɗan, bayi da aƙallu, an gane ko? Wa annaha law waladat wa ra'at qatra min damin kanat nifasan. Da mace za ta haihu ta ga digon jini, an gane ko? Za a ɗauki wannan digon a matsayin me? Shine nifasinta. Wannan kuma shine ra'ayin mafi yawan malamai. Yace wa qawlu Ata'in wa Sha'bi wa Thawri wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad fi zahiri mazhabi wa Saq wa Abi Thawr wa Muhammad ibn al-Hasan wa ghayrihim. Yace wa huwa sahih an Abi Hanifa wa Abi Yusuf. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Sun ce me? Sun ce babu mafi karanci a jinin nifasi, jinin haihuwa. Ko da ta haihu ta ga ko da ɗigo ne, shikenan ta yi nifasi, an gane ko? Za a ɗauki wannan ɗigon a matsayin shine jininta na me? Na nifasi. Bayan ya ɗauke kuma za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Wannan shine game da ainihin akallu, mafi karanci dangane da damun nifas. Amma al'akthar fa, me mafi yawa in ji malamai? Malai yake ta fa akthar al'ulama ala anna aktharahu 40 yawman. Mafi yawan malamai sun tafi cewa mafi yawan jinin nifasi kwana 40 ne, shine gayarsa, shine mafi yawansa, shine mafi yawansa. Sai ya ce wa hakahu ba'dhum ijma'an min as-sahaba. Wannan kuma har ma wasu malamai sun hakaito cewa ijma'i ne ma daga sahabbai. Kala Ishaq wa huwa, ya ce huwa sunna al-mujma' alaiha. Ishaq dan Rahawi, Allah ya masa rahama, ya ce wannan ita ce sunnar da aka hada kai, cewa mace in ta haihu mafi yawan kwanakin jinin al'adar ta, shi jinin nifasinta, jinin haihuwa shine kwana nawa? 40. Kwana 40. In ta yi fara daga haihuwarta ta kai kwana 40, shikenan jinin nifasi ya zo ƙarshe. Abinda ibiyo bayan 40 ya zama mai jinin ciwo, ya zama jinin ciwo. Yake cewa wannan shine abin da malamai suka yi suka haɗa kai, shine abin da suka haɗu a kai.
Sai Ishaq yake cewa wala yasihu fi madhhabi man ja'alahu ila shahrayn sunna, wanda kuma ya ce jinin nifasi kwana 60 ne, to bai da hadisi, bai da sunna, bai da hadisi. Wa ya ce jinin nifasi 40 ne? Imamu Malik ne. Imamu Malik ba Maliki ya kwana 40 ake cewa ta zauna ba, a kwana 60 ba mai jinin haihuwa, ko ba haka ba? Ishaq yake cewa wanda ya ce ta zauna kwana 60 bai da hadisi, bai da. Shine Imam Tahawi yake cewa walam yakul bis 60 ahad min as-sahaba, kuma babu wani cikin sahabbai da ya ce jinin haihuwa kwana 60 ne. Innama qalahu ba'dhu man ba'dahum, wani shashi na wanda suka zo bayan sahabbai ne suka ce kwana 60, amma ga sahabbai ba a rawaito ba wani ya ce jinin haihuwa kwana 60 mace za ta zauna in ya ci gaba da zuwan mata. Wa kaza zakar Ibn Abdul Barr wa ghayr wahid. Ibn Abdul Barr da ma wasu malamai su ma haka suka faɗa cewa kwana 40 shine geji, shine iyaka na jinin haihuwa, jinin nifasi. Amma duk wanda ya ce kwana 60 ne to bai da hadisi akan wannan. Kuma kaji abin da Ishaq ya faɗa, ya ce me? Ya ce wala yasihu fi madhhabi man ja'alahu shahrayn sunna, wanda ya ce wata biyu ne shine kwana 60, ma'ana mace za ta zauna in jinin haihuwa bai tsaya mata bai ce bai da hadisi, bai da hadisi. Kuma Imam Tahawi yake cewa babu wani sahabi da ya tafi akan cewa jinin haihuwa kwana nawa ne? Kwana 60 ne. Amma an rawaito kwana 40 daga da yawa daga sahabbai. Yace mimman ruya anhu tawqitahu bil 40 min as-sahaba, waɗanda aka rawaito sun iyakance jinin haihuwa da kwana 40 daga sahabbai akwai Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi, da Ali ibn Abi Talib, da Ibn Abbas, da Anas, da Uthman ibn Abi al-As, da Aid ibn Amr, da Ummu Salama. Wannan sahabbai duk an rawaito daga gare sun ce jinin haihuwa kwana nawa ne? Kwana 40 ne. Kuma malamai da suka zo daga baya, malai ce mimman zahaba ila hadha, wanda ya tafi akan hukuncin cewa jinin haihuwa kwana 40 ne akwai Imam Thauri, Sufyan al-Thauri, da Abdullah da Mubarak, da Al-Layth ibn Sa'ad, da Al-Auza'i, Imam Ahli Sham, da Abu Hanifa, da Ahmad, da Ishaq, da Abu Ubaid, da Muzani. Kuma an rawaito wannan daga Imam Ahmad, yana cewa shine ra'ayin Ahlul Hadith. Imam Tirmidhi ya rawaito daga Imam Shafi'i, da cewa malamai sun ce garib ne anhu, amma dai wannan inji Al-Hafiz Ibn Rajab shine abin da ya inganta daga waɗannan sahabbai da waɗanda suka zo daga baya na malamai. Amma kwana 60, waɗanda suka ce kwana 60 ba su da hadisi kamar yadda Imam Ishaq ya faɗa. Waɗanda suka ce kwana 60 ne akwai Imam Sha'bi da Al'ambari da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Thawr, da kuma riwaya an Imam Ahmad. An rawaito waɗannan daga cewa sun ce 60 ne, amma an riga an yi bayani cewa ba su da me, ba su da hadisi. Amma kwana 40 fa akwai hadisi, bal ma akwai hadisai da suka yi bayani game da kwana 40. Daga cikin hadisan a ajwad wanda yafi inganci shine hadis da Imam Ahmad da Abu Dawuda da Ibn Majah da Imam Tirmidhi suka rawaito daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, take cewa kanat nufasa tajlisu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 40 yawman. Masu haihuwa da jinin nifasi, ma'ana masu bayan haihuwa suna ganin nifasi, sukan zauna ne kwana 40. Sai ta ce ala ahdi Rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yake nuna cewa wannan shine ra'ayin da yake akwai sunna akai, hadisi gashi nan tabbatacce wanda ya inganta cewa mace idan ta haihu za ta zauna ne kwana nawa? Kwana shine mafi yawa, shine mafi yawa. An gane ko? Ko da jinin zai ɗauke ya zo ya ɗauke, amma abin in ta tattara shi ya zama adadi kwana nawa? 40, shikenan ta gama. Da abin da ya biyo bayan 40 kuma sai a masa hukunci da cewa jini ne na me? Na ciwo, ba jini ne na ainihin wato nifasi ba. An gane ko? Amma mafi karanci ko da dan zuwa ne lokaci ɗaya ya ɗauke, to shikenan za a mata hukuncin cewa ta ga nifasi, kuma shikenan ta tsarkaka. Babi na ƙarshe a wannan kitab, malaki ta Maimuna ta radiyallahu anha, daga Maimuna Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda, zaujin Nabi alaihi salatu wassalam, annaha, ya ce Nana Maimuna ta kasance takunu ha'idan, tana kasancewa tana al'ada, la tusalli, ba ta sallah. Dama mun karanta kuma al'ada ba ta Sallah. Ga hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha ko da wacan matar ta zo mun karanta a darasi ne gabata, har take cewa ke haruriya ce ko ba haka ba? Cewa mata sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kunna naqdi as-sawma wala nu'maru bi qada as-salah, muna rama azumi amma ba umarta mu da rama sallah. Sannan ga wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayanin cewa ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne ko, sai ya ce kuma bai ga waɗanda suke masu rauni ba a hankalinsu da addininsu wanda suke rinjayar mai ainihin mai ƙwaƙwalwa ko mai zillub, ma'ana ma abocin hankali kamar su. Sai suke tambaya Rasulullah menene nuksan ko ba haka ba na addininsu da kuma hankalinsu, yake cewa alaysat iza hadat lam tusalli wa lam tasum, shin mace in ta al'ada ba ta sallah ba ta azumi ba? Suka ce bala, haka yake Rasulullah. Yace to ai tilka nuqsan diniha, nan ne tawayar addininta. Kaga duk yana nuna cewa mace ba ta me sallah idan tana yin al'ada kamar yadda sunna ta tabbatar. To Nana Maimuna radiyallahu ta'ala anha takunu haidan la tusalli, tana al'ada ita ba ta sallah, wa hiya muftarisha bi hida'i masjid Rasulillah, sai ta kwanta kusa da inda ma'aikin Allah yake sallah. Masjid yani makan as-sujud, inda yake sallah, mawda as-sujud, inda yake sallah, sai ta kwanta a wajen. Wa huwa yusalli ala khumratihi, yana sallah akan tabar masa, ita ce khumra, abin da ake sallah akai. Idza sajada, take cewa in yayi sujjada asabani ba'du sawbihi, sai wani shashi na tufafin manzon Allah sallama ya zuba a kaina. Tunda in za a yi sujjada ai tufafi zai yi mai mayafi ko tufafi zai zuba a ƙasa, ita kuma tana dab kusa da shi, sai ya zuba akan manzon Allah sallama, sannan ya ci gaba da sallarsa, ya miƙe bayan ya tashi daga sujjada ya ci gaba da sallah, baya janye jiki ko nisanci inda take, ko kuma dan tufafinsa ya taba ta dan tana al'ada ya ce wani abu game da sallarsa, a'a, yakan ci gaba da sallarsa. Wani hadisi yana ba mu labari dai kamar hadisai da suka gabata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Salama, lokacin da ta yi al'ada ya ce anu fisti, sai tana kwanciyar kusa da ma'aiki sa sallama, ta janye jiki, ya ce al'ada ce ta zo miki, ta ce na'am. Bayan ta sanya tufafinta na al'ada sai ta zo ta kwanta kusa da shi a cikin mayafi ɗaya. Wanda ga hadisai nan da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala ta yau da gobe da iyalansa suna al'ada, kuma ya gaya mana hadisi cewa abin da aka hana mutum kawai shine me tsakanin abin da yake cibiye da kuma da abin da yake gwiwa. Yace isna'u kulla shay'in illa an-nikah, babu laifi mai al'ada za a yi komai tare da su, a kwanta waje ɗaya, a zauna waje ɗaya, ko menene, amma banda me saduwa shi kadai aka hana, saboda mai al'ada ai tana da tsarki, dan tana al'ada baya nuna cewa ba ta da tsarki ita kanta, tahira ce ma'ana a zatinta, illa dai kawai kasancewar tana al'ada to ba za ta yi sallah ba, akwai dokoki da hukunce-hukunce na shari'a, amma ba najasa ne a jikinta ba. An gane ku? Dan tana al'ada ba ta zamo mai najasa ba, tahira ce, za ta zauna, za a zauna waje ɗaya da ita, a kwanta waje ɗaya da ita, ai dukkan mu'amala banda saduwa ita ce shine kadai aka hana. Wannan shine ƙarshen hadisin da malam ya kawo a wannan ainihin wato kitabu al-hayd a wannan littafi na Muktasar Sahih al-Bukhari. Sannan sai littafi na gaba malam ya ce kitabu tayammum, littafin da yake bayani akan taimama. Kamar yadda muka sani, taimama a larabci yana nufin alqasdu ne, ma'ana nufi shine taimama. Aka ce da larabci akan ce tayammamtu fulanan ko ta'ammamtuhu, na nufi inda wani yake, ma'ana na nufi inda yake, shine ma'anan ta'ammama ko kuma tayammama. A shari'a kuwa taimama shine mutum ya nufi inda ƙasa take domin ya wato da keta da tafukan hannunsa guda biyu, ya shafi fuskarsa da kuma tafukan hannunsa domin da niyyar istibahat as-sala, da domin da niyyar zai halatta yin sallah, ma'ana zai yi sallah a lokacin da yake wato bai samu ruwan alwala ba. Taimama hukuncin ta tabbatacce ne a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma duk al'umma musulmi sun yi ijma'i akan hukuncin taimama cewa mashru'i ne, shari'a ta tabbatar da shi, yin taimama yayin da aka rasa ruwa ko yayin da Wani uzuri ya samu mutum, kamar misali ba zai iya wanka ba da ruwan sanyi, kuma in ya ce sai ya dumama ruwan to lokacin sallah zai fita, ya halatta yayi taimama yayi sallah. Ko kuma ba zai iya alwala ya shafi guraben alwala da ruwa ba, to sai yi taimama domin yayi sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, wa in kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Saboda Qur'ani ya tabbatar da in ba a samu ruwa ba za a yi me? Za a yi taimama. Kuma za mu karanta hadisi yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga man cewa Allah ta'ala ya bashi wannan wato shari'a wadda ba a ba waɗanda suke gabaninsa ba, shine yake cewa ju'ilati al-ardu masjidan wa tahuran, an sanya mun ƙasa ta zama wajen sallah da kuma wajen tsarki, shine taimama, shine taimama. To taimama hukuncinta, malamai sun yi tattauna game da hukuncin taimama, ce azima ne ko ruksa. Azima dole ne, ma'ana in an rasa ruwa, ma'ana ko kuma wani uzuri ya bujiro, dole ne a yi taimama, ko kuma ruksa ne, ma'ana rangwame ne. Shi ne wasu malamai suka ce in an rasa ruwa azima ne, saboda ai in lokacin sallah ya dole ne a yi sallah, saboda haka in ba a samu ruwan alwala ba dole a yi taimama. An gane ko? Sannan idan kuma uzuri ne na rauni misali da yake wajen gaban alwala mutum ba zai iya wankewa ba, kaga an yi masa ruksa cewa yayi me? Yayi taimama ya shafi wajen, ya shafi wajen. Taimama an farlanta ta ne a shekara ta 5 ko ta 6, kamar yadda malamai suka yi bayani bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ga hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, da take bayani game da yadda aka shar'anta ainihin taimama, ma'ana sababi ko kuma dalilin da isa Allah ta'ala ya saukar da hukuncin taimama. Bab falam tajidu ma'an, malai ce babin da yake bayani game da cewa Qur'ani ya ce in ba ku samu ruwa ba fatayammamu sa'idan tayyiban, ku taimama a gurbi wanda yake a bigire wanda yake mai tsarki. An Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha Allah ya kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kala take cewa kharajna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi, mun fita tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani shashi na bulaguro da yayi, hatta idza kunna bil baida, har sai da muka zo wani waje wanda ake cewa shi al baida, aw bi zatil jaysh, ko wani waje da ake cewa shi zatil jaysh, in qata akhdhu li, sai wani abin wuya na sarkata ta yanke, ma'ana ta tsinke ta bata ta faɗi. Fa aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala iltimasihi, sai na ga manzon Allah, ya Rasulullah, abin wuya na fa ya tsinke ban gan shi ba. Sai manzon Allah ya ce a dakata, aka yada zango domin altimasihi, domin neman wannan sarka din. Wa aqama nasu ma'ahu, saboda haka manzon Allah ya tsaya, kowa ma sai aje kayan sai sauka, ana neman sarka na Aisha Allah ya kara mata yadda. Walaisu alama, inda aka tsaya kuma ba waje ne da ake da ruwa ba. Fa atan nasu ila Abi Bakrin as-Siddiq, mutane ana neman sarka, ana neman sarka, tsayuwar ta yi tsayi, sai mutane suka fara kosawa, suka je wajen sayyidina Abubakar as-Siddiq Allah ya kara masa yadda. Fa kalu, suka ce ala tara ma sanat Aisha, Abubakar ba ga abin da Nana Aisha ta yi mana ba. Aqamat bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma, ta sa mutane sun tsaya, manzon Allah ya tsaya, mutane ma duk an tsaya an dakata daga tafiya a inda yake babu ruwa, wa laysa ma'ahum ma, mutane kuma ba isasshen ruwa tare da su. Ka duba ya ta tsare mutane. Faja Abubakarin, sai manzon Allah ya fusata da abin da aka yi koke akai, dan me na Aisha za ta akan wata sarka ta hana tafiya, ta tsaye ta tsaye ta gaya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sarkar ta bata, kuma a tsaya nema har lokaci ya kure, lokacin sallah ayi gashi babu ruwa a wajen mutane, kuma inda aka tsaya ba wajen ruwa ba ne. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakhidhi Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa faja Abubakar, sai manzon Allah ya shigo, Abubakar ya shigo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakhidhi qad nama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora kansa akan cinya ta har yayi bacci. Faqala, sai Abubakar yake ga wa Aisha, habasti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nas, Kin tsare mutane, kin tsare ma'aikin Allah gabarin tafiya da mutane. Walaisu alama, inda aka tsaya babu ruwa, walaysa ma'ahum ma, su kuma mutane ba ruwa tare da su, yaya zaki haka? Fa qalat Aisha fa'atabani Abubakar. Nana Aisha tace sai Abubakar yayi ta wato yi min itabi, yana zargina, yana mun fada. Wa qala ma sha Allah an yaqul, ya dinga fadan magana irin abin da Allah ya so. Wajala yat'ununi bi yadihi fi khasirati, har ma saboda fada yana ainihin yana ma'ana tsagulata da yatsarsa, yana nuna ni, yana taba ni da yatsarsa a gefe na. Fala yamna'uni min at-taharruk illa makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala fakhim, ba kuma ya hana in yi motsi ba yayin da yake nuna min yatsa, yana taba ni da yatsarsa, yana min fada, sai dan kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kan cinyata, ban motsa ba. Fa kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hina asbaha ala ghairi ma, har aka kwana a wajen, har aka kwana a wajen ana neman wannan sarkar. Sai aka wayi gari kenan da yammaci aka ɗaya da zango, dare yayi ba a samu ba, har aka wayi gari. Manzo Allah ya wayi gari gashi wajen babu ruwa. Fa anzalallahu ayatat tayammum, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ta taimama. Fatayammamu sa'idan tayyiban, sai Allah ya ce wa in kuntum ala safarin falam tajidu ma'an wa aw kuntum marda aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Sai Allah ya saukar da ayata cewa in kuna halin bulaguro ko kuma ɗayanku ya biya buƙata ko kuma ya kusanci iyali ba a samu ruwa na wanka ba ko ruwan da za a alwala ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama a guri wanda yake mai tsarki. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Fa qala Usayd ibn al-Hudayr, sai Usayd ibn Hudayr Allah ya kare yadda a gare shi yake cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Yace ai wannan ba shine karan farko na albarkacin ku ba ya ku yan gidan Sayyidina Abubakar, dama kuna da albarka, gashi dalilin ku Allah ya saukar da rangwame, Allah ya saukar da aya. Da ai dole sai da ruwa ake alwala kafin wannan hukunci. To amma dalilin sarkar Ummul Mu'minin Aisha gashi Allah ya saukar da mai aya ta rangwame. Har ma Usaid yake jinjina albarkar da Allah ya yi ga wannan iyalai na gidan Abubakar. Qalat Ummul Mu'minin Aisha take cewa fa ba'athna al-ba'ir. To bayan duk an gama abin da aka yi za a kama tafiya ba a samu sarka ba, sai aka tashi raƙumi alladhi kuntu alaihi, wanda ita take kai. Fa asabna al-iqda tahtahu, sai ga sarkar ƙarƙashin raƙumin, sai ga sarkar ƙarƙashin raƙumin yana miƙewa sai a ganta. Dama Allah ne ya nufin wannan ya zamo mai sila na saukar da wannan hukunci, kuma dalilin ta aka saukar, ko ba haka ba? Yawwa, ita tace sarkar ta bata kuma ta nuna bukatuwar zuwa gare ta, kuma manzo Allah ya saurare ta sallallahu alaihi wasallama, saboda tana da hakki, ko ba haka ba? Wa take sa sarkar ta yi ado? Shi take wa ado ne. Saboda haka in ta ce abin nan dole a tsaya ne ma. Wani hadisi kamar da muka gani shine hadisin da ya zamo dalili na saukar da wannan aya ta ainihin wato taimama. Kuma wannan tafiya kamar yadda wasu malamai suke cewa an yi ne lokacin Ghazwat Bani al-Mustaliq, Ghazwat Bani al-Mustaliq lokacin da aka tafiya a wannan yaki, ko kuma Ghazwat al-Muraisi kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wannan haditha ta faru, wannan al'amari ya faru. Nana Aisha take cewa an yi tafiya har lokacin da aka je wani waje Albaida ko Zat al-Jaysh. Albaida malamai suka ce tsakanin Madina ne da Khaybara, tsakanin Madina da Khaybara kamar da Imamu An-Nawawi Allah ya masa rahama ya faɗa. Kuma waje ne wanda yake bayi da nisa, qaddama Dhul Hulaifa fi tariqi Makka, ma'ana bai nisa da yawa da Madina ba, gaba ne da Dhul Hulaifa kaɗan inda ake yin ainihin miƙati. A nan sarƙar ta ɓata aka dakata. Sai wannan sarƙa tata ta ara ce a wajen ‘yar uwarta Nana Asma, dama ta aro ce, saboda haka za a yi tafiya ta ce ta ba ta aro, kuma ba a ga sarƙar ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ta nuna bukatuwa cewa sarƙar ta ɓata, ya tsaya ya ce to a tsaya a duba mana, a tsaya a nema, sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna cewa dukiya tana da kima, ba a rena dukiya ko me kankantarta, domin sarƙa ba wata sarƙa ce ta a zo a gani ba in an duba kamar yadda malamai suka yi bayanin wace irin sarƙa ce, amma ai hakki ne, dukiya ce, ko ba haka ba?
Akan wannan sarƙa har aka yada zango, jama'a duk aka tsaya, har ma aka rasa ruwan da za a yi me, za a yi ibada, a yi alwala. To kasancewar Ummul Mu'mina Aisha ita ce ta yi koken cewa sarƙar ta bata, har aka tsaya, mutane suka dinga gunaguni, har suka je suka gaya wa mahaifinta. Ashe idan mace ta yi abu, ko da suna gidan miji, ana iya me, ana kai ƙararta wajen mahaifinta, ba iya mijin ba, ana iya kai ƙaranta wajen wa? Wajen mahaifinta. Kuma mahaifin yana dama yi mata me, faɗa, har ma da me, da lakuci, har ma da lakuci, har ma da zunguri, ko ba haka ba? Yawwa. Kuma malamai suka ce har ma gidanta zai iya zuwa yi mata faɗa, har ma ila kuce ta zungure ta, karki kuma, ko ba haka ba? Tun daga sai na Abubakar ya shigo har ɗakinta, bal ma mai gidan yana ina? Yana ɗakin, yana ɗakin. Sai dai wani wanda ya sharhin Bukhari yake cewa amma fa sai idan uban ya san mijin ba da matsala, ko ba haka ba? Kar ka je kuma gari wata faɗa a samu shi kuma ya nuna wani abin da ba na ladabi ba. Sai an san mijin yana da fahimta, ya san cewa ta cancanta in ba ta yi daidai ba a yi mata me, a yi mata faɗa, ko ba haka ba? Saboda haka ya je har ɗakin ta yi mata faɗa. Kuma malamai suke cewa wannan yake nuna cewa mutum idan ya zamo shine sababi na faruwar wani abu, ana iya jingina abin gare shi, ko ba haka ba? Wa ya ce a tsaya? Oh, ba ita bace. Manzo Allah mana ya ce duk jama'a ku sauka ku jira. Ita manzo Allah ta gaya sakar ta bata. Wa ya ce a tsaya a sauko, waye ya da zango? Manzo Allah ne sa shine jagora, shugaba. Amma sai aka ce wa ya tsaye da mutane? Da ake koki sai aka ce ita tsaye da mutane, dan ita ta ce sarkar ta bata, shugaba ya ce a tsaya. Saboda haka ana iya jingina mutum me abin da ya zamo sababi na faruwa abin, abin da ya zamo sababi na faruwa abu, ana iya jingina masa shi, ana iya masa jingina masa wannan. Ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ya kara masa yadda, shine Usaid dan Hudayr. Da aya ta sauka game da hukuncin taimama, sai yake cewa wannan ba shi ba ne farkon albarka ku ya ala Abi Bakr. Wannan ya nuna sahabbai ma suna girmama iyalan sana Abubakar, kuma suna nuna akwai albarka tare da shi da iyalansa, tare da shi da iyalansa. Wanda ya faɗi wannan shine wa? Usaid dan Hudayr, wannan sahabi wanda yake mai albarka, sahabi da yake akwai abubuwa guda biyu wanda ya shahara game da shi, wanda nake so ƴan uwa su gaya min. Usaidu dan Hudayr yana da al'amura guda biyu shahararru wanda in an faɗi Usaid zaka tuna da abubuwan guda biyu, wata ma ka tuna da abokin ɗaya abokin nasa. Na'am malam, ba ɓata lokaci yau. Na'am, na'am. To ya yi ƙoƙarin ganowa, wa zai gaya masa, wa zai taimaka ya tuno mana hadisin da yake ƙoƙarin faɗa? Na ba ku ji abin da ya faɗa ba? Karatun Ƙur'ani yake Usaid, yana sallar dare ko karatun Ƙur'ani, sai ya ga dokinsa yana mai, yana zabura, kuma ɗansa ina kwance an shimfiɗe shi kusa da shi, sai idakata.
Yawwa, sallah yake, sallah yake.
Washe gari da ya kai wa manzon Allah labari sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce me? Ya ce ai sakina ce, mala'iku ne suka sauko saboda jin daɗin karatunka. Da ka ci gaba da yi, da in gari ya waye sai mutane sun ga mala'iku a garin Madina sun yi dab da shi. Shi ko dabbar ya gara mala'iku, shi yasa ya firgita. Shi kuma bai gani ba, wani haske ya gani kawai. Usaid dan Hudayr kenan ko? Yanzu baka taɓa jin hadisin ba? To me yasa baka faɗa ba? To ya manta ya ce. To hadisin guda ɗaya fa Malam Abubakar, ɗaya hadisin Usaid dan Hudayr, hadisi shi ma na wanda manzon Allah karama ta ainihin sahabban manzon Allah. Na'am, wannan tana cikin karama, yadda yana karatu mala'iku suka yi suka sauko dab suna sauraron karatu. Sai me kuma Malam Abubakar?
Malam, ɗaya hadisin shine sun tafi da fitila su biyu.
Ɗaya hadisin shine To sun tafi su biyu ba da fitila ba, sun je majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har dare yi musu.
Na'am.
Shi da ɗaya sahaban da ba sai ka faɗi sunansa ba.
Na'am, da suka je rabuwar hanya.
Da suka zo suka tashi tafiya cikin duhun dare, sai ga wani haske tare da su a cikin wata bulaliya da ke hannayensu. Da suka zo rabuwa, kowa sai hasken ya rabu biyu. Baka taba jin hadisin ba kai? To bai taba jin hadisin ba, yace bai taba ji ba. Nace ba sai an gaya mana sunan ɗaya sahabin ba ko? Da Usaid dan Hudayr da kuma, to shikenan. A'a, shikenan ai, tunda ne an faɗi ɗayan, ai magana buƙata ta biya.
To a koma littafi a duba, ko a koma darasin baya da aka karanta a duba. Wannan shine Usaid. Ana faɗan Usaid zaka tuno wannan ainihin wato al'amura, kuma sahabi ne mai daraja. Lokacin da ya mutu sai na Umar ya ɗauki makararsa a kafaɗa shi, yana cikin wanda suka riƙe makararsa saboda girman wannan sahabi. Ansari ne Ausi, Allah ya kara masa yadda, yake ba da wannan labari. Kamar yadda muka faɗa, wannan kissa ko wannan waƙiya ita ce dalilin da aka saukar da wannan ainihin wato aya ta taimama, batar sarƙa ta Ummul Mu'minin Aisha, wanda yake nuna cewa muka ce dukiya tana da daraja. Gashi a matsayin ɗan abin da yake ba mai yawa ba, amma an tsaya har inda babu ruwa, jama'a baki ɗaya an taho daga jihadi an dakata saboda neman wannan sarƙa, saboda ai dukiya ce kuma abu ce mai daraja, ba a wulaƙanta dukiya, ko da kaɗan ce ba a wulaƙanta ta, tana da kima, tana da daraja. Sannan muka ce babu laifi a kai koken mace wajen mahaifinta in ta yi abin da yake ba daidai ba, ko da kuwa mata aure ce, har ko da gidanta za a je a yi mata faɗa. Ga wannan ya nuna haka, sai na Abubakar ya je wa yarsa faɗa radiyallahu ta'ala anhuma. To wannan hadisi kenan. Kuma wannan yana nuna albarka kamar da ka faɗi na zuriyar gidan Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ta yadda gashi sababin sarka ta Ummul Mu'minina Allah ya saukar da wannan rangwame ga baki ɗayan al'umma ta musulmai, Allah ya ba da mafita akai. Hadisi na gaba an Jabirin radiyallahu anhu, daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kala, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce utitu khamsan, Allah ya bani abubuwa guda biyar, lam yutahunna ahdun qabli, wanda bai ba wani annabi ba kafin ni. Nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, Allah ta'ala nusirtu ya bani nasara, ya sanya sababin nasara ta bir ru'bi wajen jefa tsoro a zugatan abokan gaba, masirata shahrin, tsawon tafiya ta wata guda, masirata shahrin. A farko dai wannan hadisi ya ce utitu khamsan, Allah ya bani abubuwa guda biyar. Akwai riwayoyi da suka zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar hadisin Muslim da aka rawaito daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce fuddiltu ala al-anbiya bi sittin, Allah ya fifita ni akan annabawa da abubuwa guda nawa? Guda shida. Anan kuma ya ce biyar. A wani waje ya ce a hadisin Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu ya ce fuddilna ala nasi bi thalathin, wannan al'umma tawa Allah ya fifita ta akan raguwar al'ummomi da abubuwa guda uku. To wayannan abubuwa baki ɗaya da aka ambata baki ɗayansu, a in ka haɗe su waje guda, dama akan samu hadisai ana cewa da su mafhum al'adad. Hadisai suka zo da adadi daban-daban, an gane ko? Kowane baya kore ɗayan, illa dai yana ƙarawa ne akan me? Akan ɗayan. Da ya ce uku, sannan ice biyar, sannan ice shida, ƙari ne akan duka abubuwan da suka gabata baya. Malamai suna cewa an ba shi labarin ukun da farko, sannan aka ƙara masa labarin ragowar huɗu, ragowar biyar, ragowar shida, har ya dinga ba da labari akan tunda hadisai ne daban-daban. Saboda haka yana nuna wannan al'umma ta Annabi sallama da shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya fifita shi da kuma al'ummarsa akan ragowar annaba da ainihin al'ummomi da abubuwan da ba a ba waɗancan na baya ba. Dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu. Wannan kuma haka Allah ta'ala yake aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin abin da Allah ya fifita shi akan ragowar al'ummomi, sai ya ce utitu, ya ce nusirtu birru'bi masirata shahrin, Allah ya bani nasara birru'bi, nusirtu birru'bi, Allah ya bani nasara. Ma'ana Allah yakan jefa tsoro a cikin zukatan abokan gaba na, shine ar-ru'b, a tafiyar wata guda, a tafiyar wata guda. A riwaya ta Imam Ahmad daga Abu Umama ta Allah kara masa yadda, manzo Allah ya ce yakhzifu fi qulubi a'da'i, Allah yana jefa tsoro a zukatan abokan gabana a masirata shahrin, wato tsawon tafiyar wata guda kafin ma in isa inda suke. In suka ji labarin zuwa na, to sai ka ji sun firgita, sun tsorata. Tafiyar da ratar da ke tsakanin da su tafiya ce ta kwana 30, wata guda, wata guda.
Wannan yana nuna cewa wannan yana cikin abin da Allah ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa na khususiya gare shi, ta yadda Allah yake ba shi nasara. Yace nusirtu, Allah ya ba nasara. Kenan ba iya jefa tsoron ba ne, a'a, za a jefa tsoron, sannan kuma ba abin da za su iya taɓukawa abokan gaba. In dai manzon Allah ya nufe su sallallahu alaihi wasallama, sai yayi nasara a kansu. Allah ya bashi wannan. Jefa tsoron shine wato abin nan masafa ko kuma tsayin tafiya na wata guda. In sun ji labari kafin ya iso gare su da wata guda, sai sun firgita, sun tsorata. Sannan kuma in ya je, Allah zai bashi nasara. Shine malamai suke cewa wannan ba wai iya jefa tsoron ba ne, a'a, wato da jefa tsoron da kuma nasarar da Allah zai bashi akan, tunda sun riga sun firgita wata guda, ai ko shakka babu zai yi nasara a kansu. Abu na ɗaya kenan da aka ambata. Abu na biyu yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah ya maida mun da ƙasa, ya sanya mun ƙasa ta zamo masjidan, ainihin wato wajen sallah, shine masjid, gurbin sallah, wa tahuran, da kuma wajen da za a yi wato tahur, shine tsarki, taimama kenan. Fa ayyuma rajulin min ummati, kowane daga cikin kowane mutum cikin al'ummata, adrakatu sala, sallah ta riske shi a ko ina ne a bayan ƙasa, fal yusalli, to yi sallah, to yi sallah. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ju'ila liyal ardu masjidan, ay mawdi'a sujud, ay mawdi'a sala. An sanya mun ƙasa a ko ina ne ya zanto gurbin da zan yi ainihin wato sallah. Wato sabanin ragowar al'ummomi waɗanda su ba sa sallah sai a me, sai a ɗakin bauta. Amma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya wato ya yi musu rangwame, ya rangwanta musu duk inda suke suna iya sallah a ko ina ne a bayan ƙasa, sa iya yin sallah, domin an sanya bayan ƙasa ya zanto mawdi'a sujudin, ma'ana gurin sallah. Shi yasa manzo Allah ya ce fa ayyuma rajulin, dukkan wani mutum da ya riski sallah, adrakatu sala, sallah ta riske shi a ko ina, fal yusalli, a duk inda yake yi sallah. Wannan rangwame ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ga wannan al'umma. Zai ce masjidan wa tahuran. At-tahur shine a gurin da mutum zai yi taimama, gurin da mutum zai yi taimama. Malamai sun tattauna wajen masjidan wa tahuran. Tahur yana nufin wajen tsarki. Idan mun koma ayar, sai ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. To menene as-sa'id? Ina gani saboda yana buƙatar dogon bayani yadda malamai suka tattauna akan gurbin da mutum zai taimama, ina ne ya halatta a taimama, ina ne kuma ba za a yi ba. Ina ga lokaci ya yi mana, sai mu dakata na insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu kalli wannan hadisi marra thaniya, mu sake dubo a juya gare shi, mu tattauna akan fa'idoji da ke ciki. Abin da makaranta daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Muna tawassuli, muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa kyawawa da sabobinsa maɗaukaka ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya yi mana dukkan damuwa. Allah ta'ala ya yalwata mana a cikin arzikin mu. Allah ya yi mana kuncin rayuwa. Allah ta'ala ya ba mu damuna mai.